Shekaru da dama, al'ummar garin Ɗaja a ƙaramar hukumar Shongom suka shafe suna kokawa kan rashin ingantacciyar hanya, inda lamarin ke tilasta yin dogon zagaye tare da ratsa kwaruruwa domin isa wasu garuruwa da maƙwabtan jihohi. Sai dai a yanzu lamarin na sauyawa bayan da gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ta soma aikin gina hanyar da ake sa ran za ta sauƙaƙa zirga-zirga tare da inganta harkokin kasuwanci da tattalin arzikin yankin. Wani matashi ɗan kasuwa a yankin ya bayyana irin wahalhalun da ya yi fama da su kafin a soma aikin hanyar.
Zan iya zuwa yanzu yankin Karim Lamido in sayo kaya, sai na ɗauki over 3 week ban kawo kayan nan ya shiga cikin jihar Gombe domin in gan me na samu ba. To ɗan kasuwa ya sayi kaya, jarinsa da bata kai na kawo ba, sai ya sayi kaya, sai ya samu wasu lokuta wanda har suka kai sati 3 bai sai da kayan ba. Ina ga na kasu zai samu a kasuwa. Sai gashi Allah ya kawo daidai lokaci da haifaffen Ɗaja, don ni ina kiran Inuwa haifaffen Ɗaja, don duk mutumin da zai maka hanya ya fidda kai a ƙangi, kuma ya taimake ka, kuma ya nuna ya alakanta ka da dukkan wani al'amura na rayuwa. Don Inuwa ya linking ɗinmu da Abu kai da duniya duka, ya linking ɗinmu. In nace da Abuja na yanke, ya zama cikin ƙasa ta ce, ya linking ɗinmu da duniya. Babu abun da za mu ce Allah san barka.
Shi ma wannan dattijon daga yankin ya ce gina hanyar zai kawo sauyi mai yawa ga rayuwar al'umma, musamman ma ƙauyuka sama da 10 da ke kewaye da Ɗaja da kuma hanyar ake sa ran za ta ratsa.
Ai wannan hanya kaga kama daga Karima Lamido nan suke bi, ba sa bin doguwar hanya awa 8. Kama daga Gwana, Bauchi State, Alkaleri Local Government, nan suke bi. Kama daga Plateau can inda ake kira wai Jabjab Jabjab a Taraba State, kamfanin Zira, nan ma suke bi. To saboda haka wannan hanya tattaru wadda in fact kauyuka inda lissafa maka sun kai 10. In kuma kana son lissafa maka dan iya, akwai Gwana, akwai Gobarawa, akwai Zelani, akwai Didango, akwai Andamin, akwai Usmanu, akwai Mutum Ɗaya, akwai Kirim, akwai kai suna da in sai hakan.
A nata ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Shongom ta ce aikin gina hanyar na daga cikin irin ayyukan ci gaba da dama da gwamnatin jihar ke aiwatarwa domin inganta rayuwar al'ummar yankunan karkara.
Saboda tun da aka yi 1999 zuwa yanzu ba mu ga gwamnan da ya dubi Shongom ya ma Shongom ayyuka na raya ƙasa da raya al'umma kamar wannan ba. So don haka muna godiya.
Al'ummar yankin sun bayyana fatan cewa kammala aikin hanyar zai ƙara buɗe ƙofofin ci gaba a garin na Ɗaja da sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka da ita, tare da sauƙaƙa harkokin kasuwanci, lafiya da zirga-zirga na yau da kullum. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.